أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Na'am.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين.
Za a zama koya ba baya aya biyu ko aya uku, domin sai mun kulo karatu kafin a fahimci karatun da za mu ba.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya ce inna sharrar dawabi, lalle mafi sharri a cikin halittar Allah, a cikin halittar Allah mafi sharri ya Allah maɗaukakin sarki, mafi hatsari. Allah ya ce allazina kafaru, su ne kafirai wanda ba su imani da Allah. Allah ya ce fahum la yu'minuna, kuma ba sa imani da Allah.
Na'am.
A nan kuma aka ce inna sharrar dawabi, lalle mafi sharri a cikin dabbobi, a cikin dabbobi. Da Hausa kace mutum dabba, ka zage shi, ka zage shi. Mutum ya ce maka dabba, to wallahi yana ma hankali. Kar ka je sai zai kawo maka aya a Qur'ani ka raka shi, saboda al'ada ta ne, al'ada ta yara.
Na'am.
An gane wannan? Amma a Larabci idan aka ce dabba, abin da ake nufi shine kullu ma yadubu ala wajhi al-ard, dukkan abin da yake rarrafe a fuskar ƙasa ya zama dabba.
Na'am.
Kenan da wannan ma'anar mutum menene?
Dabba ne.
Dabba. Akuya?
Dabba.
Dabba. Rago?
Dabba.
Dabba. Raƙumi?
Dabba.
Sa? Duka dabba ne. Tururuwa? Dabba ce. Gara? Dabba ce. Zirnako? Duk wani abu da ke iya rarrafawa a kan wannan ƙasa, to yana cikin addawa.
Mm.
Yana cikin ne addawa. Wannan shi ne ma'anar da kalmar take zuwa da shi a wurare da ta zo a cikin Alƙur'ani, kamar da aka ce inna sharrar dawabi inda Allah allazina kafaru.
Na'am.
A baya aka ce inna sharrar dawabi inda Allah.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Allah ya ce inna sharrar dawab, lalle mafi sharri a cikin dabbobi su ne as-summu al-bukum allazina la yaqiluna. Su ne waɗanda suka hada wannan sifa guda uku. Har yanzu dai su ne kafirai. Su ne as-summu, kurame, waɗanda kunnen su bai jin gaskiya. Al-bukum, bebaye, waɗanda bakin su bai furta bai Bai furta gaskiya.
Gaskiya.
Allazina la yaqiluna, waɗanda ba su da hankali. A yana da hankali da in ya ga rami zai sha faɗa ba zai fada ba. In ya ga mota zai kauce, amma ga wata jihar ya ga
Allahu akbar.
Wannan ai mahaukaci shi yasa ka ce allazina me?
La ya'qilun.
Allazina la yaqilun. Nan ba da aka ambaci addawa, ana nufin dukkan wata halitta ta Ubangiji ita ne ka ne take taka gurin wannan ƙasa. Ina fata ku wannan.
Na'am.
Wani gurin kuma ana kira su da dabba. Allah ya ce ma min dabbatin fil ard.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Wannan suratul An'am, da suratul An'am, wa ka'ayyin min dabbatin.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Wannan dabbatin da aka faɗa shi ne da ayoyi duka suna nuna ma'anar ne, suna nuna ma'anar duka wata halitta ta Allah da take takawa ne a bayan ƙasa. Suratul Baqara, Allah ya ce inna fi khalqis samawati.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح والسحاب فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح.
Ya yi magana.
نعم.
Dawo Jasiya, akwai mai kama da ita, inna fi samawati wal ardi.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Nan ma dabbatin, nan ma me dabbatin.
نعم.
Kullama yubu ala maza?
على الأرض وجه الأرض.
Ala wajhi al-ard. To tsallaka sura walau basata Allahu rizqa.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
To bana da ta suratul An'am, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa.
ولو يؤاخذ الله
Suratul An'am.
Ba suna ka da
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Yawa.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Muna da kama da ita sun faɗi amma a bakin boda.
نعم.
Walau
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Zadun biyu ba ta haɗuwa.
Allahu akbar.
Zadun biyu ba ta haɗuwa. Shi ne, karamakalla. Karamakalla.
Wato ita kusan Yadda kuma da Allah ran miji yake da ruwan Qur'ani, wato Allah ne kawai ke sauke shi. In ban da Allah ba ne ba ne sauke. Yanzu ai da karanta mana a suratul An'am. Abin da Suratul Nahl.
Nahl.
A suratul Nahl ba Nahl.
Na'am.
Suratul Nahl. Ita ma suratul Nahl wasu wanda ya yi suratul An'am. Saboda ni'imomi da ta ambata. Sai wata gida ke ta kan baki. Suratul Nahl. Sai Allah ya ce walau ya'kilu Allahu an-nas Bi zulmi.
Bi zulmi.
Sai aka ce ma taraka alaiha. Nan bi zulmi. Nan sai aka ce ma taraka alaiha. Amma ayar da ya karanta mana suratul Fatih, sai Allah ya ce walau ya'kilu Allahu an-nasa, sai ya ce bi ma kasabu, maimakon bi zulmi. Maimakon ce ma taraka alaiha, sai ce ma taraka ala zahariha min dabba ko? Duka guda biyu sai ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Amma ita suratul Nahl sai aka ce fa idza jaa ajal, sai aka ce la yastakiru, akwai mai fala yastakiru ko wala yastakiru. Ita wannan sai aka ce la yastakiru sa'atan wala yastaqdimu. Ita kuma wannan sai aka ce fa idza jaa ajaluhum, sai aka ce fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Idan ba taimakon Allah da sauƙewa ta Ubangiji ba, ya za a ce irin wannan rikita rikitan ƙwaƙwalwa ta ɗan adam ta iya kiyaye? Wallahi mahaddatan Qur'ani manyan mutane, manyan me? Manyan mutane. Ba ka sanin manyan mutane ne sai ka san menene Alqur'ani. Lokacin da ka san menene Alqur'ani, ka lokacin za ka gane girman mahaddatan Alqur'ani. Ya Allah ka ƙara wa mahaddatan mu albarka.
Amin.
Allah ka ƙara musu yawa.
Amin.
Sai na Umar yake cewa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, idan mutum ya haddace suratul Baqara muka gan shi babban mutum.
Na'am.
Suratul Baqara da duka ya zo biyar ne. Amma idan mutum ya haddace, sahabbai na kallon sa mai babban mutum mai girma a wajen su, musamman da yake su haddasu curriculum din su suna tafiya da hadda ne da tafsiri da sanin ma'anar Alqur'ani mai girma. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Duk inda wayannan kalmomi na dabba dabba suka zo a cikin ayoyin da Allah ya karanta mana, dukkan su suna ba da ma'anar dukkan wata halitta Allah da take da rafe a bayan ƙasa. Allah ya ce wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata halitta da ke taka ƙasa face abincin ta yana wajen Allah. Arzikin ta yana ina? Yana wajen Allah. Kar ku ji tsoron talauci, kar ya ba ku tsoro. Shi ma bawa, bawan nawa?
Allah.
Shi ma bawa ne na Allah. In Allah ya ce kai zo kusa da kai, bai sai zo ba. Ko zai zo? Ka kwana baka bacci ba, talauci ya dame ka, ko baka tashi ka roki Allah ya shiga tsakanin ku, kana da matsala. Da ka ce hauka department department ne, ba za a rasa department da kake ciki. A wata Allah ce wa kayi min dabbatin la tahmilu rizqaha amma Allahu yarzuquha.
Na'am.
Da yawa daga cikin halittun Allah za ka ga wacce in ka ce ta je ta nemo abincin da ba za ta iya ba, balle ta aje, balle ta adana. Amma wa ke ciyar da ita?
Allah.
Allah. Idan ana tonon rijiya za ka ga abun ban mamaki. Can ƙarƙashin ƙasa sai a samu wani ƙwaro can ƙarƙashin ƙasa ma, cikin ƙasa ya ɗan yi ɗan gidansa da ɗan filinsa, yana zaune a wurin yana rayuwa. Wa yake kai masa abinci?
Allah.
Allah yake kai masa abinci. A cikin ayar da Allah ya karanta mana, Allah ya ce min ayati, yana daga ayoyin da za ka gane girman Allah da matsayinsa, khalqus samawati wal ard, halittar samai da ƙasa. Ka kalli sama, ka kalli ƙasa, kawai ka san wanda yi su ya cancanci abota ba. Sai Allah ya ce wa ma batta fihi ma, da abin da Allah ya watsa a cikin su min dabba, da dabbobi. A nan mutum yana ciki ko ba ya ciki? Dan adam shi ma yana ciki. So duk sanda ka ga irin waɗannan ayoyi, Allah ya ce walau ya'kilu Allahu an-nasa bi zulmihim, da a ce Allah yana kama mutane da zaluncin da suka yi, ma taraka alaiha min dabba, da babu wata dabba da Allah zai bari akan wannan ƙasa. Allah ka gafarta mana, Allah ka lulluɓe mu da rahamarka.
Amin.
To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce to a duk halittar da Allah madaukakin sarki ya gaba ɗaya, wacce tafi kowace sharri a halittun nan Su ne wa? Allazina kafaru, waɗanda suka kafirta.
Na'am.
Fahum la yu'minun, ba sa yin imani. Ya Allah, mun gode maka da ka sanya mu cikin halitta ka masu imani. Sai Allah ya ce ne a gaba da rama.
الذين ينقضون عهدهم في كل مرة.
Haka ne.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Allah ya ce kafiran nan da yake magana a kansu su ne allazina ahadta minhum.
Na'am.
Su ne waɗanda ka riƙe alƙawari na sulhu daga wani ɓangare nasu. Ahadta minhum. Me yasa aka ce an riƙe alƙawari na sulhu na zaman lafiya da wani ɓangare nasu? Idan za a yi alƙawarin zaman lafiya da al'umma, da talakawa ake yi ko da shugabanni ake yi? Da shugabanni ake yi. Shugabanni su suke zuwa alƙawari da su a madadin wa? A madadin sauran jama'a. To tun da shugabannin da aka alƙawari da su, shi yasa sai Allah ya ce allazina ahadta minhum. Ina fata fahimci wannan. Sai Allah ya ce thumma yanquduna ahadahum, sannan sai zama suna warware alƙawarin su fi kulli marratin, a duk sanda aka alƙawarin da su. Sai Allah ya ce fahum la yattaqun, wato ba sa tsoron ayi ramuwar gayya a kansu. Ai la yattaqun, ai la yakhafuna intiqam, ba sa jin tsoron sanadiyar warware alƙawarin nan fa za a iya zuwa a yi ramuwar gayya a kansu. Wato su sun ɗauka cewa za su iya warware kowane irin alƙawari kuma su kwana lafiya. Wasu kafirai ne wannan? Malamai suka ce su ne Yahudawa 'yan Banu Nadir da Yahudawa 'yan Banu Quraiza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya yi sulhu da Yahudawa domin a zauna lafiya. Yahudawa mun ce suna da ƙabilu guda nawa? Ƙabilu guda uku. Akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa. Wayannan su ne ƙabilu na Larabawa da maza abu na Yahuda da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a Madina.
Na'am.
Kuma ya alƙawari da su. Menene alƙawarin? Ba za ku yaƙe mu ba, mu ma ba za mu yaƙe ku ba. An ji da?
Na'am.
Alƙawari na biyu, ba za ku taimaki wasu su yaƙe mu ba, abokan gaban mu ku taimake su yaƙe mu, ba za ku yi wannan ba. Mu ma ba za mu taimaki abokan gaban ku a su yaƙe ku ba. Akwai adalci a wannan alƙawari ko babu? Abu na uku, duk wata ƙabila ta Larabawa da ta ƙulla zaman lafiya tare da mu, sai da cewa za mu zauna lafiya tare da ita, to ba za ku yaƙe ta ba. Mu ma duk wata ƙabila da ta ƙulla zaman lafiya da ku, albarkacin ƙulla zaman lafiya da ke tare da ku, mu ma ba za mu yaƙe ta ba. Haka aka yi waɗannan ƙa'idoji ɗaya bayan ɗaya, ƙa'idoji ne da suke da dama. To amma kamin ankara sai ga shi wayannan Yahudawa sun warware wannan alƙawari. Ta yaya suka warware wannan alƙawari? Sai ga sun taimakawa ƙabilar da za ta yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya kira sai ya ce to ga alƙawarin da muka da ku kuma kun saba alƙawari. Suka ce ya Rasulullah, kai haƙuri, wallahi sabo da yi ne, mun saba zaman lafiya da su, muna taimakon su, suna taimakon mu, sai muka manta da cewa muna da alƙawari da kai cewa kar mu taimake su, saboda abin da muka saba yi da su shekara da shekaru. Don Allah ka yafe mana. Manzo Allah ya ce to kar a ƙara, kada yi ne, kada a ƙara. Yanzu kun taimake su, kun ba su makami, sun yaƙe mu kafiran Makka, kun yi abin da ya saba ƙa'idar mu da yarjejeniyar mu da ku. Amma tun da kun ce kuskure aka samu, to na yarda. Sai aka sake zuwa za a yi gazatul Ahzab. Wannan ƙabilu na Larabawa, Banu Quraiza da ƴan Banu Nadir, sai suka ce to ai ga dama ta samu yanzu da mutumin nan za a murƙushe shi a huta. Kafirai sun zo har Madina, kafirai na yaƙe shi daga waje, mu ko mu tada bore daga cikin gida, mu ko mu tada yaƙi daga cikin gida, sai mu raba hankalin Annabi da sahabbai. Ta wannan hanya za a murƙushe musulunci, ya zama tarihi daga wannan rana.
An koma ruwa ko ba koma ruwa ba? An koma ruwa. Wannan yasa Allah madaukakin sarki ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam damar yaƙe su. Shine inna sharrar dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minuna. Alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaquna. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To daga nan sai Allah madaukakin sarki ya ce mai alarama.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Allah ya ce to wa'annan daga yanzu ga ka'ida inji Allah. Fa in ma tasqafannahum fil harbi. Duk sanda ka haɗu da su a wajen yaƙi, a fagen daga, duk sanda ka ne ka haɗu da su. Kalmar fa in ma tasqafannahum, malamai sun mata fasara guda biyu. Fassara ta farko shine duk inda ka same su. Idan ka ce taqiftuhu ay wajadtuhu. Ba sani ba gane wannan. Qur'ani ya yi amfani da wannan kalmar a cikin suratul Tauba ko akwai suratul Baqara, wa qatluhum haythu
وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل.
Allah ya ce wa qatluhum, ku karkashe su, haythu taqiftumuhum ay haythu wajadtumuhum, bai lauga same su. Wa akhrijuhum, ku fitar su suma, min haythu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku. Allah ya ce wal fitnatu, ayi kafirci a cikin wata mai alfarma ko a cikin gari mai alfarma, ashaddu ya fi tsanani min alqatl, fiye da ayi kisa a wata mai alfarma ko a gari mai alfarma. Haisu saqiftumuhu haisu wajadtumuhu. Ina ba ta fahimci wannan.
Na'am.
Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu da kalmar take ɗauka shine idan kuka rinjaye su, idan kuka samu galaba a kansu. Kenan fa in ma tasqafannahum fil harbi. Ko kuma ɗauki fassara farko, idan ka haɗu da su a fagen daga ko? Fassara ta biyu fa, idan ka samu galaba a kansu a fagen daga. Kalmar tana ɗaukar galaba. Qur'ani mai girma ya zo da ma'anarta, suratul Muhaqqat. Allah ya ce in yaskafukum yakunu lakum a'da.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
وودوا Allah ya ce in yaskafukum, idan suka samu nasara akan ku, suka samu galaba akan ku, suka rinjaye ku. An gane? Yakunu lakum a'da, sai zai muku abokan gaba. Duk sanda kana zaune lafiya da kafiri, to kai ka samu nasara akan shi. Kai ka samu ne nasara akan shi. Ka fi ƙarfin shi. In kana gardama je ka Jos. Har ya nake. In kana gardama je ka Taraba. Ƙarya nake. Eh? An bar musulmi ya zauna lafiya? Me yasa? Saboda an rinjaye shi. Musulmi ne da gwamnati a hannun shi. Amma je ka Sokoto, an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Me yasa? Saboda musulmi ke da rinjaye, musulmi ke da gwamnati. Addinin sa ya wajabta masa ya adalci, kada ya cuci kowa. Je ka Katsina, ka taɓa jin an auka wani wanda ba musulmi ba? Ba za ka taɓa ji ba. Je ka Zamfara, ka taɓa jin aika wanda ba musulmi ba? Je ka Kebbi, ka taɓa jin aika ba? Ba za ka taɓa ji ba. Amma in ya ku, in su suka samu galaba a kan ku, da ana zaune lafiya, ya kuno da kuma a da lokaci da su rikide su canja, sai zama abokan gaban ku. Ba wai da ba abokan gaban ku ba ne sai yanzu su zama abokan gaba. Da ba su da damar da za su iya fiddo da gabar saboda ba su da rinjaye. Amma yanzu suka samu rinjaye ba, ya kuno lakum a'da, sai wannan gaba koyayya sai su fiddo da ta, inji Allah. Kai, Alqur'ani mai girma, kai ba sai an ce maka Allah ne yake maganar ba. Wa yabsudu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, sannan su shimfiɗa muku hannayensu da harsunansu da mummuna abu, su sa hannu su kashe ku, su yi amfani da harshen su su zage ku, su bata ku.
Su ce muku ƴan cirani, su ce muku baƙin haure, su ce muku ƴan share wuri zauna, su ce muku, su ce muku, su ce muku, su ce muku, ba za su daina faɗa ba. Dalili kawai shi ne in yaskafukum, in sun samu mai galaba kanku. Kenan fa in ma taskafannahu fil harbi. Idan muka ɗauki wannan ma'anar da kalmar take bayarwa a larabci, shine idan kuka samu galaba a kansu a fagen daga, sai Allah ya ce fasharrid bihim man khalfahu.
Na'am.
Ku tauna tsakuwa don ku ba aya tsoro, inji Allah. Shine fasharrid bihim Man khalfahu.
Man khalfahu.
Ku tauna tsakuwa don ku ba wa tsaro, ku ba aya tsoro. Su waɗannan masu warware alƙawarin, ai ba su kaɗai kuka alƙawari da su, akwai wasu su ma kun yi alƙawari da su amma ba su warware ba. Amma waɗannan idan suka sha, waɗancan ɗin ma za su yi me? Za su warware. To ku yi ma waɗannan yankan kajin biki, in ji Allah.
Na'am.
Dan ya zama wa'azi gawa ga waɗancan da kuka alƙawari da su, su gane cewa ya kamata su shafa wa gemun su ruwa domin yan uwansu ya kama da wuta. Shine fasharrid bihim Man khalfahu.
man khalfahu.
Shi yasa Sa'id ibn Jubair ya ce fasharrid bihim man khalfahu, ya ce fa anzir bihim man khalfahu. Yi amfani da su kai wa'azi ga waɗanda suke bayan su.
Na'am.
Ya za ka yi amfani da su kai wa'azi ga na baya? Yi kace-kace da su yadda bala'in da na baya za su ga ya samu waɗannan, to su za su ɗauki izina, ba za su sake saba alƙawarin da aka yi tare da su.
Na'am.
Shine fasharrid bihim Man khalfahu.
Man khalfahu.
Asalin kalmar fasharid, at-tashrid, malamai suka ce ma'anarta shine at-tabdid, a yi kace-kace da abu,
Na'am.
a yi rugu-rugu da abu. In kuma haɗu fagen daga, ya manzo Allah, ka yi rugu-rugu da su yadda sauran waɗanda kuka yi alƙawari da su ba za su ƙara saba alƙawari ba, saboda sun gane cewa kai ba kan wallasa ba ne, taɓa ka ba sauƙi ba ne, wanda ya taɓa ka ya taka shanye aljanu, ya shiga bala'i da musiba. To gobe ku yi alƙawari da wani ba zai saba alƙawari.
Na'am.
Da Allah musulunci ya adalci ko bai adalci ba? Bai ce ka auka musu ba, ya ce kai sulhu da su. Eh? Idan kuma kai sulhu kuma kakka saba. Yanzu sun saba, ka yi afuwa, sun ƙara sabawa, yanzu sun ɗauke ka for granted, wannan alƙawarin ba za su taɓa kula da shi ba. To akwai buƙatar a koya musu darasi yadda ba su ba ma wani mai hankali zai koyi darasi daga abin da ya same su. Al'aqilu man itabara bi ghairihi wa man lam ya'tabir bi ghairihi itabara bihi ghairuhu.
Na'am.
Mai hankali shine wanda yake koyon darasi daga abin da ya samu wani sa. Duk wanda bai koyi darasi daga abin da ya sami wani sa ba, to shi wani zai koyi darasi daga abin da zai same shi. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shine al'aqilu man itabara bi ghairihi wa man lam ya'tabir bi ghairihi i'tabara bihi ghairuhu.
Na'am. Gaskiya.
Idan baka koyi darasi daga abin da ya samu wani ba, to kai kuma wani zai koyi darasi daga abin da ya same ka.
Na'am.
Shine fa in ma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun.
Na'am.
Wato in banda Qur'ani ba inda zaka ji irin wannan usulubi. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء. إن الله لا يحب الخائنين.
Kai ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wato baka sanin ɗanɗanon Qur'ani da daɗin shi sai in ka san harshen Larabci. Akwai wata morewa ma da kake yi.
Akramakallah.
Ba sani ba ko gane me nake nufi. Akwai wani test, akwai wani ɗanɗano da ba inda zaka same shi a duk wata magana a duniya sai kana karanta Alƙur'ani ne.
Gaskiya ne.
Ku ji ayar da Allah rama ya karanta mana. Wa imma Can sai aka fara da fawo, aka ce fa imma taskafannahu.
Takhafan.
Nan kuma sai aka ce wa imma, domin za a dora akan maganar da aka yi a baya ne.
Na'am.
Wa imma takafanna min qaumin kiyanatan, sai aka ce fambiz ilaihim ala sawa.
Na'am.
Magana ta kare.
Allahu akbar.
Sai ya zaka gane da ake nufi wanda ba fasara maka ba? Ai za ka gano.
Gaskiya ne.
Allah ya ce lokaci yayi. Muna da sauran ta da za mu fasara yi. Allah o an bi ni bashi. To Allah ya kai mu gobe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.